Mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Marubutanmu, wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision na FM mita 92.1 tare da ni Rabi'atu Kabir Rinka. Muna da cikin littafin nan ne na Sibil da Baka wanda Zainab Dahiru Wawo Zidi ta wallafa. Mun tsaya daidai inda
Shiru ta yi tana fidda naman daga leda. Na fiddo cinya ina ci aka fara kiran sallar Magrib. Ne saurin cinyewa sannan na gabatar da sallah. Na haɗa Golden Morn ina sha kenan, na ji ana sallama a tsakar gida. Na amsa, Aisha ta leƙa, na ji ta ce, "La yaya, sannu da zuwa." Gabana ya faɗi inna ta dube ni, ne saurin miƙewa saboda na san ma'anar kallon. Ko da ya ganni sai ya yi baya zuwa ƙofar gida, muka gaisa ne masa sannu da zuwa. Ya ce, "Fushi kike yi da ni Humaira ko?"
Yanzu kuma shirin zai ci gaba.
Na shiru kawai. Ki haƙuri, wallahi gida na koma, akwai abin da na gabatar kuma mama ta amince in zo in amshi alƙawarinmu. Kafin nan ina son ki shirya, zan aiko a ɗauke ki ko in zo da kaina mu tafi fati, ko ba za ki halarta ba ne? Gaskiya ba zan je ba. Saboda me? Haka nan wallahi bai yiwuwa, duk mai hankali bai yin abu sai da dalili. Na sake yin shiru. Ya ce, "Shikenan, ɗauko mana tabarma, ni ma ba zan je ba." Na kalle shi da mamaki, ya yi murmushi tukun ya ce, "Wallahi idan ba za ki je ba ni ma na fasa, daman tilasta na aka yi nima." Na rasa yadda zan yi da rigimar, kullum da wacce zai ɓullo. Mu je ka tambayi inna. Da mamaki na inna ta ce, "A dawo lafiya." Muka fito waje ya ce, "Ki sanya leshin nan ja da takalminki mai ruwan toka silba. Gyalen kuma ki sako wannan farin, kin ji?" Na ɗaga kai, zan tafi sai na dawo. Na ce, "To." Ni kaɗai ke bidiri na a ɗaki, inna tana tsakar gida. Na gama kwalliya ta har da saman ido, na fesa turarurruka na fito. Inna ta ɗago ido sai na ga tana ware su cikin mamaki. "Wannan kwalliya Humaira, baki wuce gona da iri ba?" Ne murmushi na ce, "Inna, ban yi kyau ba?" "Kin yi kyau, amma kamar ta yi yawa." Na zumbura baki da faɗin, "Wallahi inna haka ake yayi." Ta harare ni, "Ina ruwanki da yayi? Kin ga wallahi ki ringa tuna matsayinki, kada ki janyo wa kanki damuwa." Shiru kawai ne. Ƙarfe 9 na yi ana sallama, na kalli inna. Za mu tafi, ina jin shi ne. Ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare." Na ce, "Amin." Har na kai bakin ƙofa ta ce, "Kada ki wuce 11 duk abinki." "Insha Allahu," na ce tare da ficewa. Saboda tsinin takalmi ga rashin sabo sai na dinga takawa a hankali kada na faɗi. Cikin direbobin gidan sarki na gani, da alama bai gane ni ba. Motoci huɗu na tarar a jere, ya buɗe mani wacce ta fi kowace kyau da girma. Na shiga ina addu'ar neman tsari kamar kullum. Idan na baro gida hakan ya zame mani tamkar sallah. Yana rufewa na ji an janyo ni a tsorace, na kalli gefe na sai kawai na ga Yarima. Na ce, "Lala lala, ashe kana ciki." Ya yi murmushi kawai. "Kin yi kyau kamar ruwa. Cire 'yan kunnen nan na baki sarƙa." Ya faɗa yana laliban aljihun shi, ya ciro baƙaƙen 'yan kunne na, duk sun yi baƙi saboda tsufa. Ya miƙo mani wata danƙarerriyar sarƙar zinari da 'yan kunnenta. Na maƙe hannuna. Ka yi haƙuri, ba zan karɓa ba saboda waɗannan zobunan ma inna ta yi mani faɗa sosai. Sanya, aro na baki ba kyauta ba, zan karɓa idan mun dawo. Jin haka na sanya, ina alƙawalinmu ne? Murmushi, yana nan. Za ki bani yanzu? Idan kana ganin ina da shi a nan ɗin. Ya yi dariya, ai ko da yaushe kina tare da shi. Na ce, "Bismillah." Ya yi ƙasa da murya. Kada ki manta kin fa mallaka min tun kafin ki san ko menene. Na yi shiru kawai, ya kama yi min dariya. Humaira, abin da nake bara a gare ki ita ce soyayyarki, don Allah. A firgice na kalle shi daidai lokacin kuma mota ta tsaya. Harabar wurin dankam da jama'a, duk hankalinsu kuma ya dawo ga motocin da suka tsaya lokaci guda. Dogarawa suka rugo suna buɗe mana ƙofa ta kowane ɓangare, barori kuma na watsa fulawoyi. Abokansa suka rufa mana baya. Na ja tunga da sauri na tsaya suka yi gaba. Wuri na nema na tsaya kusa da wata mota. Zufa kawai ke tsatsafo mini ta ko'ina. Na kasa fassara yanayin da nake ciki. A hankali na ji an dafa kafaɗata kafin na ɗago kai na ga an zagaye ni. Na kalla na kalla sauran abokansa. Na yi ƙasa da kaina. She is pretty. Na ji wani ya faɗa. Na kusa da shi ya ce, "Akwai class, I see." A hankali ya ce, "Humaira, Mu je ki bani ƙwarin gwiwa, wallahi bani son fatin nan. Wani ya matso, kada ki biye wa zuciya Humaira. Ki tallafa ma mai ƙaunar ki, kada ki jefa shi. Na saukar wani irin zagi kamar daga sama cikin ƙara Gimbiya ce tsaye tana hura hanci. Gefenta ƙawaye da sauran barori na kewaye da ita. Na zaro ido ina yin baya-baya cikin matsanancin tsoro da firgici. Ni za ka ciwa mutunci? Ni za ka kunyata a gaban jama'a ka rasa wacce za ka haɗa santa da nawa sai baiwata? Dama duk zame-zamen ka a nan ka sauke? Haba, biri ya yi kama da mutum. Ban manta abubuwan da suka ringa faruwa ba. Sai dai ka haddasa mata fitina, bala'i da tashin hankali ita da iyayenta a garin Kano. Ji kake tas, tas, mari na wanke fuskata ta ko'ina. Shut up, idiot! Haka ya dinga faɗin waɗannan kalmomi. Kin isa ki abin da Allah bai nufa ba ne? Ko kina ganin za ki iya hana abin da Allah ya hukunta? To buɗe kunnuwanki kamar yadda na sha faɗa maki, baki daga cikin tsarin matan da nake muradin aure. Bacin haɗin iyaye, babu abin da zan yi da ke auraka. Sannan ki sanya wa ranki cewar za ki kishi da baiwar da kika raina a kira ta da Gimbiya, kamar yadda kike takama da sunan. Ta fashe da kuka, abokanta suka janye ta suna bata baki, amma har lokacin bata bar faɗin. Ita ka cusa wa wannan baƙin cikin, wannan zan bambance maku mulki da talaka, sai an ɓatar da su a ƙasar nan. Yunƙurin cafkota yake yi ana riƙe shi. Sauran abokan suka yi min zobe ganin ina niyyar kwasawa a guje. Tashin hankalin ya hana mani kuka, zuciyata ta daskare kamar dutse. Na rasa wanda ke ɓangaren dama na cikin wani irin yanayi na ce, ka taimake ni ka maida ni wurin inna. Ya jiyo da sauri jin muryata, hannu kawai ya ɗaga min. Ya ce mu bar wurin, waɗanda suka ja Gimbiya suka tare mu da sauri. Haba, ina kuma zaka je kana ganin mun shawo kan Gimbiya? Sauran 'yan koran mun ja musu kunne, su shiru da bakinsu. Ya kalle su, ba zan yi attending ba. Suka rufar masa kowane da abin da yake faɗi, da ƙyar suka shawo kan shi. Wanda na ji ya kira da sunan Sahabi ya karɓi makullin hannunsa zai mayar da ni gida. Har mota ya kai ni sannan yana faɗin, komai dare zan zo, kada ki bacci kin ji? Kamar in wawuro fuska in cije don takaici. Me kuma zai yi mani? Wane bacci gare ni ina cikin wannan tashin hankali? A daidai lungun ya tsaya na fita da sauri. Ina jin yana cewa mu kwana lafiya, amma dai kamar ban ji shi ba. Zaune na tarar da inna tana damun fura, zaman da ne daɓa ya sanya ta kalle ni da sauri. Lafiya? Da sauƙi inna, na faɗi ina riƙe kaina. Me ya faru ta buƙata a ruɗe. Na zayyana mata komai, ga mamaki na sai na ga bata wani razana ba ta ce, ni dama na yi zargin hakan tun farko ganin cewar bai furta da bakinsa ba ya sanya na yi shiru. Saboda maganar Hausawa idan baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka. Ba zan saurin cewa ba zai yiwu ba saboda ba mu san hukuncin Allah akan lamarin ba. Kada mu yi masa shishigi har mu saba mashi, amma da kamar wuya baiwa ta auri ɗan sarki. Kina ƙarƙashin mulkin gimbiyar shi. Na riƙe kaina da ke fusgawa tamkar zai bar wuyana tare da rintsa ido. Ba wai son ke bani yi ba, a'a ina hangar wa kaina tashin hankalin da ke gaba. Kamar ina ta karanci zuciyata, ta ce yanzu kam dole mu rintsa idanuwanmu. Mu kuma toshe kunnuwanmu akan abin da zai biyo baya. A gaskiya zan roƙi yaron nan da ya janye buƙatarsa abu ne mai wahala. Ya rufa mana asiri ya dubi maraicinmu. Sai yanzu kuka ya zo mani, ta kalle ni yanzu kika fara hawaye. Hawayenki sun ƙare a banza, ko ki janyo wa kanki wata matsala. Shiru bai zo ba har garin Allah ya waye, wanda na raya daren tangaran ba tare da ko gyangyaɗi ba. Ƙarfe 8 gidanmu ta yi masa, aiki kam sai dai wani gidan sarkin ba wannan ba. Har ɗaki ya shigo ina kwance ƙuryar gado na lulluɓe da zani. Bayan sun gaisa ya ce inna, Humaira lafiya dai ko? Lafiya lau, fitinar jiya ce take dukurkusarta abinka ga maras son ko gardama. Ya sunkuyar da kai, inna ku gafarce ni, wallahi ba na yi haka ne don in hana maku kwanciyar hankali ba. Na rantse da Allah iyakar gaskiya ta kenan. Duk wata fitina a nan gidan su Gimbiya take saboda yanzu haka gidan yana can harmutse. Tun jiya da daddare sun ɗaga hankalinsu. Ya kasa da murya, ku kwantar da hankalinku yanzu haka da yardar mahaifiyata na gabatar da kaina ga Humaira. Inna ta katse shi da cewa, ban katse ka ba, ina son ka gane abu guda, yarinyar nan marainiya ce. Kaga kuma yadda muke ba wani ɓoye-ɓoye yanzu. Don haka, sanda ka ce kana yi mata, to ka nema mata kwanciyar hankali a rayuwarta. Gaskiya ka yi haƙuri. Wallahi ba zan baka Humaira ba saboda ka fi ƙarfinta, kuma ba ɗaya kuke ba.
Ni ina shakkar son da kake yi mata da mamaki. Ga mamakin Inna, ta ga ya zube gwiwa biyu yana ƙwalla. Haba Inna, kada ki jayayya da ikon Allah mana. Akwai wanda ya fi wani ga Allah baya ga mai tsoron shi? Shin ya tsoron Allah yake? Yin tawakkali da yarda akan duk abin da ya hukunta. Tausayinsa ya far mata, sai kawai ta sunkuyar da kai. Na amince, Allah ya mana jagora. Sauran ƙwallon suka shatato mashi. Na gode Inna, Allah ya ƙara girma. Ya kuma bani ikon riƙe Humaira bisa yarda da aminci. Ta ce amin. Ya miƙe, zan koma saboda na baro gidan kamar sansani. Yanzu haka abokaina ba su samu halin rintsawa ba. Ta ce Allah ya mana jagora. Har ya kai bakin ƙofa ya ɗan waigo. Don Allah ina ku toshe kunnen ku, kuma kada ku biye wa duk wata magana da za a zo maku da ita. Insha Allahu ba wani abu, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Shi kuma ya fice yana faɗin zan dawo an jima idan Humaira ta tashi. Ƙwalla suka zubo mani, burinsa ya cika, ya raba ni da aikina. Motsin Inna na ji ta zauna kusa da ni, ta sassauta murya. Ki tashi, wannan kwanciyar bata da wani amfani a gare ki. Ta ɗan yi shiru, ba a ja da ikon Allah, saboda har abada ba zan taɓa manta alherin yaron nan ba. Sanadiyar shi ne ina neman rasa cutar da ke damuna tun shekaru masu yawa da suka gabata. Tun magungunan da alluran da ya yi, har yau ko tari ban yi ba da sunan za ta tashi. Na fahimci Allah ya dasa ƙaunarki a zuciyar shi saboda matsayinsa ya fi da ƙarfin a ce ya zubda mani ƙwalla saboda ke. Idan ban mance matsayinmu ba, ko yaudara yaron nan ke yi, wallahi zan yarda na mallaka masa ke saboda yaudarar ta zo cikin tsafta da natsuwa. Amma sai gashi ni mahaifiyarki bayan duk alherinsa a gare mu, ya tsugunna a gabana yana kuka in amince mashi. Kina tunanin Allah ba zai kama ni ba matuƙar muka yi ma yaron nan butulci? Yin hakan mun yaba kyautar shi? Ta girgiza kai, tunda na fahimci irin ƙaunar da yake mana, wallahi zan jure duk wani wulaƙanci da cin mutunci. Ke ma ya zama dole ki jure saboda bayan wuya sai daɗi. A matsayina na mahaifiyarki, da yadda na san halinki Humaira, rashin son magana, gudun fitina da tashin hankali, ina jiye maki kishi da gimbiya. Lokacin ne kuka ya zo mani da ƙarfi, na dinga sharɓewa har da majina. Ta girgiza kai, yanzu kika fara kuka, daman kin daina wahalar da hawayenki a banza, saboda yanzu farawa aka yi. Ba mu san abin da gaba za ta haifar ba. Mutane muka hango tsakar gida, ai ban sanya aka yi ba, na ganni ƙofar ɗaki, hanjin ciki na suka kaɗa. Wa ya nuna wa gimbiya gidan nan? Na fita ƙofar ɗakin daga waje, gani na ya ƙara tada mata hankali, ranta ya ƙara ɓaci.